Ya kasa tashi, ya ce laifin iska ne. Menene gaskiyar maganar nan?
Shi za a tambaya, domin dalilin da yasa yake tashi zargi iska, ai da iska yake tashi dan ba shi da kunya ne.
Alhaji Garba, idan karkare yana cin ciyawa, nama ya rasa, ko fata yake koma dan akuya?
A'a, magani yake nema, cikin sa ne yake ciwo, Kabiru.
Caɗo Atiku da Kwankwaso a cikin ADC, dan Allah ya Tinubu zai waye kansa a cikin wannan tsari na tashin hankali?
Ai ka ga marasu gaskiya in suna gudu suka haɗu da daddare, kowa da kayan kowa. Masu laifi ne guda ɗaya yayo sata a gabar, ɗaya yayo amma, ɗaya yayo arewa. Karka ce na ce musu barayi, Kabiru, Kabiru a hankali. Da aka yo kora, na kudu an koro shi, na arewa an koro shi, na yamma an koro shi, na gabar an koro shi. Su nawa kenan? Ba su huɗu ba?
Na'am.
Sai suka haɗu a kusurwa ɗaya. Ɗaya ya sato bokiti, ɗaya ya sato ganga. Ɗaya ya sato jaka, kuma ɗaya ya sato turmi.
To fa.
Shi kenan sai aka ce to kayan nan a ciki akwai na banza, akwai na gaski. Aka ce a yadda ganga, hauren suka mai ganga ya ce in aka yar muka rasa komai, da mai za mu yi roƙo mu ci tuwo?
To fa.
Aka ce mai turmi iyar ba komai, can an samu abin dakawa, haƙorin ba zai iya ba, da mai za mu daka mu ci?
A'a.
Mai jaka aka ce a yayi, ce kuka sani ko zinare dai a ciki gaba ɗaya za mu yi arziki?
Ƙara ƙaƙa ƙaƙa.
Aka ce da bokiti ka jefar da bokitin ka, ya ce ba ku da hankali, dole sai duk rayuwa ba ta yiwuwa sai da wanka da ruwa. Suna haka masu kaya suka ritsa su. To shikenan da suka je gaban alkali aka ce to wai mai bari?
Tofa.
Suka ce wallahi shawarar banza ce ta jawo aka kama mu, kafin a kama mu duk mun gudu mun tsira. Da yake ba kayan mu ba ne muna ta wasu wasi a nan ta kare mana aka tar da mu. Allah ka raba mu da rahin gaskiya, duk kayan nan da namu ne, mu muka san yadda za mu yi da kayan mu. Wannan shine ƙarshen zaman da zai kare tsakanin Kwankwaso da Atiku da Peter Obi da El-Rufa'i. Su hudun nan daga ƙarshe su za su zauna aka suna cewa to ya za mu yi, Allah ne ya bai Tinubu.
Na ba duniya albara.
Haka yake abokin aiki, na gaya maka ƙarshen shawarar su tun daga ƙarshe zaure ɗaya za su haɗu suna lissafi, daga nan Tinubu ya ce ku kamo su su dawo da kayan Najeriya gaba ɗaya.
Za ku ji cewa batun cakaki da cacar baki ne da jam'iyyar PDP ke babatu da sambatu a jihar Filato. Na cewa gwamnan ya ci mutuncinta bisa yadda aka yi masa rana amma ya waye gari ya masa dare, wanda ya butulce koma jam'iyyar APC saboda shan romo. Abin da suka ce ba shakka jira lokacin zaɓe da yardar Allah goma su za su ɗauke ɗan su bashi da ziran gizo. Ko da yake Garba ya zo yana cewa a banza wancan maganganu nasu.
To ai daman dole ta yi Allah wadai tun da asara ta yi. Amma da sun gane ba Allah wadai za su yi ba, sai su ce Allah kiyaye gaba. Allah kyauta. Eh, Allah wadai gaba ɗaya suna nufin PDP ma sun ƙarasa ta kenan, sun mata baki. Ai idan kana da ɗanka yi laifi, wawa ne yake tsine wa ɗa ko? Amma ɗa yi laifi, wawa ba mai hankali baya tsine masa, sai ya ce to Allah shirye ka wani.
Alhaji Garba, an zo irin abin nan ƙarshen zamani.
Su a gurin su barin PDP wauta ce, rayin albarka ne su a gurin su fa. To me za a yi?
Irin al'amarin nan ne karuwa da ɗa mata aure babu.
Rabo ne, kuma rabo ai daman da mummuna da kyakkyawa. Ya za ka yi? Yi.
Alhaji Garba, ya karnuka suke nema su fi mutanen wannan ƙarni halacci da mutunci da zumunci?
Ba inda kare zai fi mutum halacci, babu. Babu.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Ba tambaye ni mana.
A makwabtanku ko a garinku sau nawa kaga wani mai kuɗi ya karye, karen gidansa bai gudu ya bashi ba, ya yarda dai je nemo abinci ya dawo?
To kare yana da yan uwa ne bayan mai shi?
Eh.
Ai shi kare ba shi da kowa sai mai shi. In ya gudu gunwa za shi? Duk wannan ya gani haushi yake ba, saboda haka a gurin mutane kare mai laifi ne in ba mai shi ba. Ka gani, saboda haka in ya rasa mai shi ya rasa kowa. Shi ko Abba gida gwamnoni da suke barin jam'iyyun su kannuka ne, su ba su da kowa sai kare sai mai su.
Amma Alhaji Garba, wannan ba zai zama abun kunya ba a ji a yi maka rana kai kuma yanzu kai musu dare?
Abun kunya ne wannan, babu kyau, ba daɗi, ko bai dace ba. Waye
Kawai ko ba tare da dalili ba, ba wani laifi, kawai saboda hangen cewa Tinubu ga roman can da yake ba gwamnoni, duk wanda ya koma kawai mutum sai ya tsallake, Alhaji Garba.
Ba hangen haka ba ne, martaba ce irin ta jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC ai a Najeriya an daɗe ana gwada mata 'yar ƙashi. Kar ka manta fa, yanzu ai a nan Kano Abba Gida Gida ne zai dawo ake korafi ko?
Alhaji Garba, da Allah in tambaye ka.
To ka tambaye ni mana.
Idan kaza ta hau kan katanga tana nufin shikenan ta zama tsuntsu?
Yan uwanta take lekowa ta ga wanne ɓangare suke. Inda suke sai ta dira.
Ba ka tsammanin za ta gane ba ta da wayo idan muzuru ya mata cafa?
Yake halaka kaza, amma duk da aka ai ba hana kaza yaya ko?
Ai an ce irin wannan tsarin shugaban ƙasa yake yi wa gwamnonin, dole sai sun je da sun hango an kawo musu bara sai su miƙa wuya a yanka su.
Ba gaskiya ba ne, masu laifi suna nan da laifinsu, marasu laifi suna nan ba su da laifi. Kuma dama haka Allah ya halicci duniya da masu gaskiya da masu ƙarya. Duk wanda ka ganci a duniya irin kalarsa.
Kowa kuma Allah ya masa aboki. Ba
Wato ku dai kun yadda tafi a tsarin doki na tsalle mahaya na neman hanya.
Mu abin da muka yarda da shi, jam'iyyar APC idan tana abin da ya dace a shigo cikinta, idan ba ta abin da ya dace kar a shigo. Ai abubuwan da suke faruwa a yanzu aya ne. Kowane mai hankali ya san Allah ne zamani.
To amma dai ku daina murna a jihar Filato, ba shakka kun yi sarin kosai gefen almuru.
To da aka yi mai?
Ga hadari ya sauko ya fasa mutane, ka ga kosai ku zuwa maga isha'i, kai ka san abin da ya same shi. Mutanen nan na Filato sun ce suna tare da PDP.
A'a, na ciki tsirari ba, ai daman ba gaba ɗaya suka tau ba. Kuma ai akwai mutumin ma da ba shi da amfani, ko ya zo ma me zai maka? Kai yanzu ka je gari guda ka karɓi gwamna ka dinga jiran wani? Ka karɓi gwamnan gari? Gwamna fa shine uban gari, shi ne cin security na gari, shine jagoran mutanen gari.
Alhaji Garba, da Allah ga wata sabuwar tambayar.
Ta ɗirka min ita, ɗirka min ita.
Tsuntsu ya kasa tashi ya ce laifin iska ne, menene gaskiyar maganar nan?
Shi za a tambaya, domin dalilin da yasa yake tashi zargi iska, ai da iska yake tashi dan ba shi da kunya ne. Da yana da kunya ya san abin da ya kamata, in ba iska shi ya tayi, ba iska ce take tada shi ba. Ko shi fuka-fukinsa, aikin fuka-fukinsa.
Wanda alama dai kun gano APC 'yan Najeriya ba sa tare, shine kuke karo karo na wata jam'iyyar kuna tsanta tsanta tun da ba san halin ku ba.
Ai in ba sa tare da mu ba za su shigo cikin mu ba. Duk wanda baya tare da APC a Najeriya ai ba zai shigo ba. Kaga. Ai bakin jini ai yawan rai, kalmar da kake faɗa a baya ai sai kare. Duk wannan abin da yake faruwa a yanzu ba a taɓa yin farin jini ba bakin jini ba, ba a taɓa yin kuma bakin jini ba farin jini ba. Wanda ka gan shi ya haɗa guda biyun nan girmansa ya cika. Tun daga kan annabawa zuwa kan mu na ƙasa, abin da Allah yake halitta mutane abu biyu ne, maƙiya da masoya.
Idan akuya ta raina gishiri, akwai lokacin da zai maganinta a tukunyar suya ai ko?
Komai daɗewa da shi za a haɗa ta a sha daɗi. Haka yake.
Zance ya inganta cewa an ɗage shigowar gwamna Abba cikin APC a 12 ga wata. Ana ta kishin kishin, watakila da yana tsoron tsallaka titi tunda ya ga fuskar Madugu ba fara'a da faraga.
Ai mutunta shugabanni aka yi na APC. Na farko dai shugaban ƙasa Tinubu baya Najeriya. Abdullahi Umar Ganduje baya Najeriya. Mai girma Sanata Barau a jihar Kano baya Najeriya. Akwai manya-manyan mutane da ba sa Najeriya. Abba Gida Gida ya ce to ina ganin girman waɗannan dattawa. Ni ba zan shigo APC babu su ba. Ce da Abba Gida Gida mun gode masa, Allah masa albarka da kokarinsa.
Ko dai ya hango goshin jirgi, Alhaji Garba, ka san titin ba kyau.
Yo Abba yi ai shine goshin jirgi. Ai Abba Gida Gida shine goshin jirgi. Ai na ji ana nema ma a sa masa wani abu wai a ci daɗi lafiya ko? Allah sarki, to ka ji ma mukiya sun yarda daɗi zai sha. Eh, Abba zo ka sha daɗinka, uban waye ki daɗi a duniyar nan sai dai wanda bai samu ba.
Alhaji Garba, me yasa idan aka ce a gyara rijiya kwaɗo ke kuka?
Ruwa za a gyara masa dole sai an motsa shi an fito da shi sarari kafin a yashe rijiya. To ita kuma rijiya in aka yashe ta aka gyara shi kansa kwaɗon zai samu tsafta, ya fi daɗin numfashi ai ko?
To me yasa tun da mutanen nan 'yan Kwankwasiya sun ce rijiyarsu ba ta buƙatar yasa, ya zo a zauna tare, amma yake kuka zai tsere Abban?
Ai shi kan ya fita dama an daɗe da korarsa. Duk wanda kaga ya ɗauke kansa ya bar gida, mutanen gidan ne suka kore shi. Shi fa labarin nan na Abba Gida Gida labari ne fa mai alfarma, labari ne mai daɗi a gidan Najeriya. Bari in baka misali, Malam Kabiru.
To.
Inda ka san ku 'yan jarida tambaya ce aikin ku, amsa ce aikin mu. Dan ya haƙuri in baka wani ɗan misali.
To da baba.
Abba Gida Gida fa shi kaɗai zai bar Kwankwasiya da jama'arsa na Kwankwasiya ko?
Ai ni da kake wannan magana ma sai na tuno wata magana da zo ne ya bugo min waya ya gaya min. Ya ce ya kamata kowa ya ringa ɗaukar kalmomin Garba Kore, domin ga gwamna guda na jihar Kano ya ji kalmomin Garba ya ji tsoro, ya ce in bai shigo APC ba za su karɓe zaɓen, ya kuma tsorata ya ansa kiran Garba.
Ayan kana so musulmi su yarda da kai, in za ka yi magana a rozancan Qur'ani.
To fa.
In ka aro zancen Qur'ani to duk musulmi ya koma gefe sai ya ce to ko da wannan ba shi da hankali, ba shi da ilimi, ba shi da komai. To ya yi magana da ta kamata a saurare shi.
To fa.
Ai ko Kukan Kurciya ma jawabi ne.
A'a.
Wasu malaman ma a gargajiya kafin kiran sallah ai kukan tsuntsu ne yake sa a tashi a yi sallah. A gargajiya kuma za ka ga wasu lokacin baya sai sun ga kunnen su a inuwa suke yin sallah a zahar ai ko?
To fa.
To ilimin na fa jahili ma da nasa, malami da nasa, masani da nasa, profesa da nasa, ɗan firamare ma da nasa, ko Kabiru?
Ai an ce min kana aiki da aljani ɗan tsito, na ce ban yi mamaki ba, za ka iya komai.
A duk wanda yake son ya yi daidai ya gaji ubansa, ai kan da ya gaji ubansa, Kabiru. Idan Abba Gida Gida ya yi wannan abin da yake so ya gaji ubansa ai.
Wa kenan?
So ai shi gwara ma Abba Gida Gida da gwamna ɗaya kawai ya tafi ko?
To.
Shi.
Shi ko Kwankwaso sanda zai wa PDP nasa butulcin sai da ya raba ta da wasu gwamnonin baya shi yana gwamna.
Oh, kuma kun yarda butulci ne kenan.
A'a, idan butulcin ne, ai shi kana aro zancen wani dan ka more ko?
Alhaji Garba, idan ka ji hayaki ya fara bata da alama wuta ta kusa mutuwa, ka san da haka?
In wuta ta kama sosai ba hayaki, in ka ji wuta tana hayaki kama za ta yi, Kabiru, ai maza a gyara ta.
Tsallaka titin nan ana kallon cewa shine ƙarshen siyasar labarin Abba.
Ai Abba shi ya gada, duk wanda ya zagi mai tsallaka titi ta kakan Abba ya somo. Warai kuwa, Abba ba shi ya fara tsallaka titi.
To amma me yasa idan ka ji a lokacin sanyi an ce a rufe ƙofa wani ya ce a'a da zafi, anya ba barawo bane, ba so yake a bacci bai fito ya je aika aika a waje?
Idan ka ji mutum biyu sun ce a rufe ɗaki, ɗaya ya ce da zafi, ɗaya ce da sanyi, ɗaya ba da lafiya, ɗaya yana da lafiya, Kabiru. Eh, har gobe in malaria ta kama ka komai zafi rawar sanyi za ka.
Anya Alhaji Garba ba so yake ya fici ido ya je aika aika ba?
Ai shan AC na mai lafiya ne, shan fanka na mai lafiya ne, kowa ya rasa lafiya ta fi ƙarfinsa, Kabiru.
To dan me an ce gwamnan nan kai tsallaka titi tsaya inda aka tau yaƙi?
To ba shi ya gada ba, babansa ya tsallaka, dan mai shi lokaci ya ba zai tsallaka ba.
Amma idan ka za ta yi mafarki ta samu sarauta, me zai fara gaba?
Sarkin ce ita, wata katanga za ta hau, Kabiru. Ko ba komai za ta ɗara ‘yan uwanta tashi ta yi sama ko?
Na baba, na baba. To yanzu dai cewa aka yi Kwankwasa ba shi kaɗai ƙirƙiri Kwankwasiya ba, don haka kuri ya ƙare, in jaddata Adamu Inusa Ɗangwani.
Ai Ɗangwani shine kakanta, shine babanta. Rabiu Suleiman Bichi kuma shi ya ɗaura mata aure da mijinta. Haka yake, Kabiru, Kwankwaso ai shi higa yi aurata yi.
To a nan ma dai an ci haɗo Atiku da Kwankwaso a cikin ADC. Dan Allah ya Tinubu zai waye kansa a cikin wannan tsari na tashin hankali?
Ai ka ga marasu gaskiya in suna gudu suka haɗu da daddare kowa da kayan kowa. Masu laifi ne guda ɗaya yayo sata a gabar, ɗaya yayo amma, ɗaya yayo arewa. Karka ce na ce musu barayi, Kabiru, Kabiru a hankali. Da aka yo kora na kudu an koro shi, na arewa an koro shi, na yamma an koro shi, na gabar an koro shi. Su nawa kenan, ba su huɗu ba?
Na'am.
Sai suka haɗu a kusurwa ɗaya. Ɗaya ya sato bokiti, ɗaya ya sato ganga. Ɗaya ya sato jaka, kuma ɗaya ya sato turmi.
Tofa.
Shi kenan sai aka ce to kayan nan a ciki akwai na banza akwai na gaski. Aka ce a yadda ganga, hauran suka mai ganga ya ce in aka yar muka rasa komai da mai za mu yi roƙo mu ci tuwo.
Tofa.
Aka ce mai turmi iyar ba kuma can an samu abin dakawa haƙorin ba zai iya ba, da mai za mu daka mu ci. Mai jaka aka ce a yayi ce kuka sani ko zinare dai a ciki gaba ɗaya za mu yi arziki.
Ƙara ƙaƙa ƙaƙa.
Aka ce da bokiti ka jefar da bokitin ka, yace ba ku da hankali, dole sai rayuwa ba ta yiwuwa sai da wanka da ruwa. Suna haka masu kaya suka rutsa su. To shikenan da suka je gaban alkali aka ce to wai mai bari, suka ce wallahi shawarar banza ce ta jawo aka kama mu, kafin a kama mu duk mun gudu mun tsira. Da yake ba kayan mu ba ne muna ta wasu wasi a nan ta kare mana aka tar da mu. Allah ka raba mu da rahin gaskiya, duk kayan nan da namu ne, mu muka san yadda za mu yi da kayan mu. Wannan shine ƙarshen zaman da zai kare tsakanin Kwankwaso da Atiku da Peter Obi da Yan Rufai. Su hudun nan daga ƙarshe su za su zauna aka suna cewa to ya za mu yi, Allah ne bai Tinubu.
Na baba duniya albara.
Haka yake abokin aiki, na gaya maka ƙarshen shawararsu sun daga ƙarshe zaure ɗaya za su haɗu suna lissafi, daga nan Tinubu ya ce ku kamo su su dawo da kayan Najeriya gaba ɗaya.
To a nan ma ƙungiyar tsafin kansiloli ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Honorable Musa Isa Dorogo sun yi taro tare da ayyana Sanata Barau a matsayin ɗan takarar gwamna.
Sun yi gaskiya, Allah ba su lada, lada ma za su samu.
Kai da baba.
Allah kuwa lada ma
Mahauta biyu mai wahalar da hankalin ƙuda, kana son Abba ga sanata kuma shine naka.
Ai Abba a jam'iyya nake son sa, ba lallai ya koma gwamna ba.
Eh.
Kuma ba zan hana Abba ya koma gwamna ba, domin Allah ne yake bada gwamna.
Na ji ana kishin kishin ma an ce jam'iyyar APC ta ce duk wanda ya shigo fa sai an yi primary election.
To ko ba ta ba daina yin Barau.
Eh.
Kuma Barau in ya kira ne ya ce Garba mun shirya, to me ya rage bayan tafi tallan Abba gida gida ba? Ai ni dan gidan Baba Ganduje ne kuma abokin gwagwarmayar Barau, Kabiru.
Alhaji Garba, idan kankare yana cin ciyawa nama ya rasa ko fata yake koma dan akuya?
A'a, magani yake nema, cikinsa ne yake ciwo, Kabiru.
Eh.
In kaga kare yana cin ciyawa magani yake nema ba da.
To ai na ga Abba yana ce sai ya shigo muku APC ne kawai.
Ba na cewa i ba, duk gidan da kaga mai shi yana hirin bari da masa aka yi.
Amma ai ka san abin da kunkuru ya ce ko?
Me ya ce kunkuru?
Sauri rashin tarbiyya ne ai.
In ji kunkuru?
A ya ce sauri rashin tarbiyya ne, shi yasa yake tafiyar sa hankali.
To hasada yake wa masu sauri. Eh, kunkuru zancen ka hasada ne in dai ka soki masu sauri.
A'a.
Eh, hasada yake wa masu sauri, Kabiru.